Sai a yanzu bayan shekara 1400, a hankali, a hankali, a hankali, yau a gano wannan aya me take nufi, gobe a gano wannan aya me take nufi, jibi a gano wannan aya me take nufi. Kuma ba mu san nan gaba shekara 100 in duniyar ta wanzu nan gaba kuma me za a sake tonowa cikin Alƙur'ani ba. Idan ka ɗau daga nau'in bayani na Alƙur'ani, in cika sa da shi, jawami'ul kalimi, jawami'ul kalimi, kalma guda ɗaya, jimla guda ɗaya ta Alƙur'ani ta ishe ka guzurin duniya da lahira. Yanzu ka ɗau wannan ayar ƙwaya ɗaya ko wannan jimla ƙwaya ɗaya a Alƙur'ani, duk alkhairin duniya da lahira Allah ya ƙunshi a cikinta. Wa in tuti'uhu tahtadu. Wa in tuti'uhu tahtadu. An gama magana. Muddin kuka bi shugaba sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama, Allah ce to a kome kuka bi shi kun shirya kun gama. To babu abin haushi, abin takaici, abin baƙin ciki irin abin da Hausa suke cewa ga ƙoshi ga kwanan yunwa. Ta yaya aka yi wannan al'umma wacce Allah ya ba mu jagoran da Allah ya ce wa in tuti'uhu tahtadu, yaya aka yi ta zama galmashurar al'umma a bayan ƙasa? Yaya aka yi daulolinmu muna da wannan jagoran, muna da wannan shugaban, suka zama ballagazojin dauloli a bayan ƙasa? Ya aka yi mu ummatu Muhammadin, al'ummar musulmi, muna da wannan jagoran, muna da wannan bardan, muna da wannan gogan, amma muke bituwa a bayan ƙasa? Yanzu ku ɗau Najeriya nan ku duba ku ga irin murgin-murgin ɗin da Najeriya take yi a cikin halaka, a cikin dubban ɓata da zalunci da kafirci. Abu ya damalmale, ya cakwalkwale. Yanzu ƙololo wanda yake jagoran Najeriya nan waye? Musulmi. Ya aka yi muke samun irin wannan jagorancin bayan ga babban jagora wanda duk musulmi ya kamata ya zama shine fitilarsa, shine mai haskaka masa, Sayyidina Rasulullahi? Wa in tuti'uhu tahtadu. Daga ƙololuwar zuwa tsakiyar zuwa ƙasar, duk mabiya wannan jagoran ne. Amma aka yi al'amura suka zama haka, har muka murgina, muka murgina, al'ummar mu ce mai Boko Haram, al'ummar mu ce mai kidnapping, har mu zama gara maguzawa akan musulmin nan na yau. Ba mu taɓa jin maguzawa ba maguje duk batansa, duk rashin imaninsa, ba mu taɓa jin ba maguje ya yi wani abu mai kama da Boko Haram ba. Ba mu taɓa jin ba maguje ya yi wani abu mai kama da wannan kidnapping. Duk musulmi ne suke wannan ɓarna. Me yin musulmi, ubansa musulmi, kakansa musulmi, kakan kakansa musulmi. Amma ga jagoranmu da Allah ce in mun bi shi mun gama shirya. Ka bi shi a ofishin shugaban ƙasa, wannan ƙasar ta gama caɓawa. Bi shi a ofishin gwamna, wannan jihar ta gama caɓawa. Ka bi shi a ofishinka na headmaster, wannan makarantar ta gama kyautattuwa. Ka bi shi a ofishin kamfaninka, wannan kamfanin ya gama ingantuwa. Ka bi shi a cikin gidanka, wannan gidan ya gama arziki. Mu bi shi a cikin unguwanninmu, mun gama arzuta. To ina muka ajiye wannan aya ne? Wa in tuti'uhu tahtadu.
Allahu
Don haka abin namu dai sai dai addu'a. Haka kullum walittiba'il Mustafa wa fiqna wa min huma ya hubbi farzuqna. Wassalamu alaikum.